Yan uwa, barkanmu da ƙara kasancewa tare da Alkasim TV. Yau za mu nuna muku yadda ake yin reposting a Instagram. So da yawa kuna ganin idan har wani irin kamar irin MP Manga da sauran, sai kaɗai ga an rubuta reposting from wani wani. To yanzu ma za mu nuna muku yadda ake yin wannan reposting ɗin. Za ka ɗora abin nan naka, wani za ka ɗauki abin nan hoton da kake so na wani, sai ka ƙara yin reposting ne ba tare da kai downloading ne ha ƙara yi ba. Za a nuna kawai ka yi reposting ɗin nan. Misali kamar irin hanga fast ɗinka ne Ali Nuhu ko kuma dai Adam A Zango wanda ake so ka yi reposting, za ka ƙara reposting. Yan uwa, da fatan za ku taɓa mana alamar like ɗin bidiyo ɗinmu. Wayanda suka san kuma sababbi ne cikin wannan channel tamu, sai su daure su yi mana subscribing, ko kuma ba sababbi ba ne, suna zuwa su yi mana kallo, amma kuma wannan alama ta subscribing har yanzu tana nan ja. Idan dai ja ta, da Allah ku daure ku taɓa mana ita ta koma baki, kenan kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu. Sannan ku taɓa wannan alamar ta ƙararrawa domin turawa. Ga masu tambaya za su iya zuwa nan ƙasa wajen alamar comment, sai su aje mana tambayar su a nan gurin. Wasu kuma za su ga wajen abun nan, wajen alamar ta abun nan ta comment, za su ganta nan ga da sama. Dan yanzu wasu an canza musu, sai su taɓa mana nan. Yanzu dai mu je cikin shirin gadan-gadan. Da farko za ka mallaki wannan application wanda ake kira da suna Instatic. Wannan application mun bidiyo guda da shi yadda ake yin downloading din abin nan hoto da bidiyo daga cikin Instagram. Idan kuka duba cikin Instagram din, idan kuka duba cikin channel ɗinmu, za ku samu link ɗin wannan abin nan, wannan application ɗin, sai ku downloading ɗin idan kuka samu a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Za mu ma ajiye muku shi a description ɗin wannan bidiyo ɗin domin ya yi muku sauƙin ɗaukowa. Idan kuka ɗauko shi, sai ku zo ku shiga cikin Instagram ɗin mu hakan ga Instagram ɗin wanda kake ka shiga cikin Instagram ɗin ka, gashi kamar hakan ga ya buɗe. Idan ka zo cikin Instagram ɗin ka ce wannan hoton shine kake son ka yi reposting, gashi nan wannan inda M Sharif ya tsaye tare da shi da Ali Nuhu, a ce shine kake son ka yi reposting, kawai zaka taɓa wannan ɗaya gan guda uku. Idan ya nuno ma ga nan, zai nuna ma inda aka rubuta copy link, sai ka ɗaya copy. Ga yana nuna ma link copied. To idan ka yi copy link ɗin, sai ka ɗan hito gabaki ɗaya. Da ka dawo, sai mu zo wannan abun nan, wannan application ɗin namu na Instatic, sai mu taɓa shi kamar hakan ga, sai mu jira shi ya buɗe. Da zarar ya buɗe mana kamar hakan ga, gashi nan haga hoton ya riga da yayi downloading hakan ga, sai mu ɗai taɓa kan wannan kamar alamar play. To da zarar ya buɗe mana hakan ga, nan ƙasa nan za ku ga inda aka rubuta nan gogewa. Nan ne kuma idan muna son mu yi copying ɗin wa'anda ya tagging, nan kuma idan har muna son mu yi copying ɗin abun nan ɗin da description inda ya saka, nan kuma na ƙasa shine wanda ake cema abin gari posting, na kusa ga na ƙarshe kenan. Wannan shi kuma na ƙarshe shine turawa. To sai mu ɗaya taɓa shi kamar hakan ga, gashi nan kuna gani ba. Idan mun ka taɓa shi, ya nuno mana hanga, gashi na an ce ok, nan zai nuno mana mu yi cropping ɗin hoton mu shi yadda shi ma ya ɗora shi haka nan za mu ɗora, ko kuma a sai mun yi cropping ɗin ne. Kaga idan muna son kawai da ɗora shi ne za mu ɗora, kuma idan muna son mu yi cropping, ka gani ko, za mu yi cropping ɗin ne. Kuma dai saboda size ɗin sai mu bashi yadda ɗora shi. Sai mu taɓa wannan alamar wannan kibiyar ta nan. Idan har muka taɓa ta kamar hakan ga nan, za a ba mu damar mu canza mai kala, duk kalar da muka son muna so mu saka mai. Idan har muna son mu bashi ne yadda yake normal, sai mu ɗai zo mu taɓa wannan alamar tennis tennis ga ta kamar haka. Idan har ya ƙara yin proceed, nan ne yanzu za mu zo nan mu saka description inda muke so. Misali za mu iya saka "Happy Iftar Boss", misali ne wannan, ko kuma a za mu iya saka duk abin da muke so, ya danganta, barka da shan ruwa da dai me da me. Idan kuma muna son mai tagging ɗin mutum, za mu iya shigowa nan ga misali sai mu yi tagging. Misali za mu iya hakan ga, gashi nan mun yi tagging ɗin wanda adda hoton. Idan ma muna son mu tagging ɗin, sai mu dawo ga nan kuma za mu iya buɗewa domin turawa cikin Facebook ko kuma Twitter ko Tumblr. Nan kuma za mu iya saka location. Idan mun ƙare, sai mu taɓa wannan alamar ta sharing. Da zarar mu yanzu mun riga, yanzu kenan mun riga da mun yi sharing, za mu je cikin enable to load image, za mu je cikin Instagram mu duba mu gani.
Kun gani yanzu gashi nan ba tare da mun downloading ɗin ko mun tsaya ƙara tura shi ba, gashi nan yanzu mun ɗora shi. Wannan shine ake kira da reposting. Gashi nan za mu iya yi mai like da komai. Yan uwa, da Allah muna roƙon ku, a duk wanda ya samu ya shigo Instagram da yi searching ɗin channel ɗin mu Alkasim TV, da Allah ya yi mana, ya nuna mana subscribing abin nan. Da Allah duk wanda ya yi searching ɗin Alkasim TV ya yi mana following ɗin mu. Duk kuma wanda yake da tambaya zai iya turo mana saƙo a Instagram domin mu samu mu yi mai bayani killa killa, dalla dalla yadda ya kamata. Idan ma wani application ne ke so da dai komai dai, za a iya yi mana magana a nan cikin Instagram. Wannan shine dangane da yadda ake yin reposting. Yan uwa, muna roƙon ku, duk wanda suka san ba su yi mana subscribing ba, da su taimaka su yi mana subscribing, domin sai idan har ku ne mana subscribing ne za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa muna kawo muku program ko kuma in ce muku shirye-shirye masu matuƙar amfanar da kuwa. Mun gode, mun gode da kallon wannan bidiyo na Alkasim TV. Ramadan Mubarak to you all. Mu haɗu a cikin bidiyo na gaba.